وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Wisal ta Hausa. A cikin waɗannan shirye-shirye waɗanda muke gabatarwa waɗanda suke da alaƙa da hukunce-hukunce waɗanda suka shafi 'yan uwa mata. Idan ba a manta ba, a darasan da suka gabata mun yi bayani akan hukunce-hukuncen da suka shafi aure, sannan kuma mun yi bayani akan yadda ake jin daɗin zamantakewa ta aure. A yau kuma insha Allahu ta'ala a wannan zama za mu yi bayani akan saki da ila'i da zihari gwargwadon yadda a lokaci ya ba mu dama bayan taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ake kira saki shine warware igiyar aure. Warware igiyar aure. Allah Maɗaukakin sarki ya halatta saki, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa hakan a cikin hadisansa masu girma. Don haka saki ya halatta a cikin shari'a addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya halatta saki ne saboda wasu hikimomi waɗanda suke masu ɗimbin yawa. Babbar hikima da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya halatta saki shine tunkuɗar da cutarwa wacce za ta iya samun ɗaya daga cikin ma'aurata. Akwai wasu daga cikin ƙasashen yamma waɗanda suke aibanta musulunci akan halatta saki da ya yi, suna ganin cewa kamar wulaƙanci ne ga mace, kuma sun manta ko kuma sun jahilci cewa ba a wannan shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka fara samun saki ba, domin kuwa akwai saki a shari'ar Yahudawa, kuma duniya ta daɗe da sanin saki. Idan muka kalli zamantakewa ta aure, za mu ga cewa lallai akwai larura ta cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halatta saki saboda dalilai kamar haka. Wani lokacin zai iya yiwuwa ya zama cewa ɗaya daga cikin ma'aurata ya ga wani abu na halittar abin da abokin zamansa ko kuma na ɗabi'ar abokin zamansa wanda yake ganin ba zai iya jure wannan ɗabi'ar ta abokin zamansa ba, na haka sai ya nemi saki ko kuma ya fanshi kansa, kamar yadda ya zo a kissar Thabit bin Qais bin Shammas, wanda matarsa ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ba na zarginsa a cikin addininsa ko kuma ɗabi'unsa, sai dai ni ba zan iya zama da shi ba. Kaga wannan yake nuna mana cewa daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya halatta saki shine kasancewar babu mamaki ɗaya daga cikin ma'aurata ya ga ba zai iya ci gaba da zama da abokin zamansa ba. Wannan sai ya taimaka sai ya zama cewa gara su rabu ya fi fiye da su ci gaba da zama wani yana zaluntar wani. Saboda haka lokacin da ta zo ta faɗi wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, a turaddina alaihi hadiqatahu, za ki dawo masa da lambunsa, ma'ana lambunsa wanda kika ansa a matsayin sadaki? Sai ta ce eh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an shika sake ta, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyin. Idan da a ce Allah Maɗaukakin sarki bai halatta saki ba a cikin wannan shari'a mai girma, zai iya yiwuwa a samu ƙiyayya wacce za ta dinga cin zuciyar ɗaya daga cikin ma'aurata, wanda wannan ƙiyayyar da za ta dinga cin zuciyarsa sai ta iya jawo masa wata cuta wacce zai samu matsala a cikin rayuwarsa. Hakanan idan da a ce Allah Maɗaukakin sarki bai halatta saki ba a cikin wannan shari'ar ta musulunci mai girma, zai iya kasancewa wani daga cikin ma'aurata ya bincika wata hanyar wacce zai iya rabuwa da ɗan uwansa, kuma ma an samu. Za ka ga cewa wata matar idan tana ƙin mijinta, wannan sai ya taimaka ta bi hanyar da za ta iya kashe shi. Akwai matar da na sani lokacin da aka aura mata wani miji wanda ba ta so, kawai sai ta samu a diddigar da take cikin batir sai ta zuba masa a cikin miya.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara cewa kwanansa yana gaba, saboda haka da ya zo yana juya miyar kawai sai ya ga wannan diddigar batirin. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙaddara masa ya ci wannan ba. Don haka yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta saki shine kasancewar idan da a ce babu saki, to ɗaya daga cikin ma'aurata idan zama ya ishe shi, rayuwa ta masa ƙunci, zai iya bin wata hanyar da zai iya rabuwa da ɗan uwansa, ko ya kashe shi ko kuma wani abu makamancin haka. Yana daga cikin hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta saki shine idan da a ce ba a halatta saki ba, to mace za ta iya ɗaukar wani kwarto wanda zai iya biya mata buƙatunta. Saboda idan dai ya kasance mijinta da take zaune da shi ba ta son shi, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa ba za ta iya bashi kanta ba, sai dai ta dinga biyan buƙatarta ta wani gurin daban. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta saki kuma ya zamar da shi hanya wacce ma'aurata za su iya rabuwa, kuma kowa Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi daga yalwarsa, kamar yadda yake cewa cikin Suratun Nisa: wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Idan suka rabu, to kowa sai Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi daga yalwarsa, sai namijin sai Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da wata matar wacce tafi wacce ya saka, ita ma Allah zai iya bata wani mijin wanda ya fi wanda ta rabu da shi. Saki yana da ire-ire. Ana iya kasa saki zuwa gida biyu. Na farko akwai sakin da ake ce masa saki na sunna. Sakin sunna shine mutum ya saki matarsa a cikin tsarkin da bai taɓa ta ba. Ya saki matarsa a cikin tsarkin da bai taɓa ta ba kuma ya mata saki ɗaya. Wannan shi ake kira sakin sunna wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi. Kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, at-talaqu marratan, saki kashi biyu ne, ma'ana sau biyu ake yin saki. Ka saki matar ka saki ɗaya, sannan in ka ga kana santa ka dawo da ita, sannan ka sake sakinta saki na biyu. Sannan bayan haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Bayan haka in mutum ya ga dama zai iya riƙe matarsa, in ya ga dama kuma zai iya mata saki na uku. Akwai iri na biyu na saki, shine abin da ake ce masa talaqul bid'a. Da haka idan mutum ya yi wannan sakin, ma'ana ya saki matarsa a lokacin da take cikin jinin haila, ko kuma ya yi mata saki uku a cikin kalma ɗaya, to malamai sun yi saɓani. An yi ittifaƙi cewa ya yi zunubi, saboda me? Saboda ya saɓa wa yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da shi. Sai dai malamai sun yi saɓani, shin wannan sakin ya auku ko kuma bai auku ba? Akwai malaman da suka ce ya auku, waɗanda su ne suka fi yawa. Akwai kuma waɗanda suka ce bai auku ba, irin su Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyya da wasu daga cikin malamai. A mata waɗanda aka saki su ma sun kasu kashe-kashe da dama. Na farko akwai matar da ake ce mata arraj'iyya. Matar da ake kira raj'iyya ita ce matar da ya halatta ga miji ya dawo da ita. Ma'ana ya halatta bayan miji ya saki matarsa, zai bayan ta ya sake ta ta fara idda, yana da damar da zai iya dawo da ita. Wannan kuwa yana faruwa ne idan mutum ya saki matarsa bayan ya sadu da ita, ya mata saki ɗaya ko kuma saki biyu. To in dai mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko kuma saki biyu, matuƙar bata gama idda ba, to yana da damar da zai iya dawo da ita. Kuma idan zai iya dawo da ita, babu buƙatar sai an sake ɗaura aure, kuma ba dole ba ne sai ya a nemi izininta. Akwai abin da malamai suke cewa bainuna sughra. Abin da ake kira bainuna sughra shine mutum idan ya rabu da matarsa yana da damar da zai iya dawo da ita kafin ta auri wani, amma sai an sake yin sabon aure. Wannan yana faruwa ne a gurare guda uku. Guri na farko shine idan mutum ya saki matarsa kafin ya sadu da ita. To idan mutum ya saki matarsa kafin ya sadu da ita, ko da saki ɗaya ne, to ba shi da damar da zai dawo da ita sai an sake ɗaura wani sabon aure. Amma zai iya a Aurenta kafin wani namijin daban ya aure ta, kawai dai sabon aure za a sake. Guri na biyu shine idan mace ta fanshi kanta, kamar yanzu mace ta ba da kuɗi akan cewa tana so miji ya rabu da ita, saboda haka mijin nan ya rabu da ita bayan ta ba shi kuɗi, ta ba shi sadakinta ko sadakin da ya bata, ko kuma ta ba shi abin da zai yi aure da shi. To idan aka yi wannan, shi ma in dai aka rabu, to miji ba zai iya dawo da matarsa cikin igiyar sa ba, dole sai an sake sabon aure, sai dai ba dole sai ta auri wani mijin daban ba. Guri na uku shine idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko kuma saki biyu, kuma bai mata komai ba, bai yi mata kome ba har ta gama idda, to in dai har ta gama idda, to shi ma a lokacin ba shi da damar da zai iya dawo da ita, dole sai an yi ɗaura sabon aure. Akwai abin da ake kira bainuna kubra, wato shine zai zama cewa mace ta nisanta da miji ta yadda bai halatta ya iya dawo da ita cikin igiyarsa ba, dole sai ta auri wani daban. Wannan yana faruwa ne idan mutum ya yi wa matarsa saki uku. In dai mutum ya yi wa matarsa saki uku, waɗannan igiyoyin suka ƙare, to bai halatta ya ta dawo igiyarsa ba, dole sai idan an sake sabon aure, kuma kafin nan ta auri wani mijin daban. Abu na gaba shine lafizan da saki yake aukuwa da su. Akwai lafuza waɗanda malamai suka yi bayani cewa idan mutum ya yi amfani da su, to saki ya auku. Na farko akwai lafazi wanda yake na fili, wanda yake na dalla-dalla, kamar mutum ya ce na sake ki. Misali, na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu. To wannan idan mutum ya faɗi wannan, saki ya auku. Idan ya ce na sake ki saki biyu a cikin kalma ɗaya, wajen malaman da suke ganin saki na bid'a yana aukuwa, to ta saku saki biyu. Wajen malaman da suke ganin saki na bid'a baya aukuwa, idan ya sake ta saki biyu a kalma ɗaya, to zai zama a matsayin saki ɗaya yake. Akwai lafazi na kinaya, ma'ana mutum ya yi kinaya, kamar ya ce da ita ke ‘yantacciya ce, ke ‘yantacciya ce, ko kuma ya ce ke an nisanta ki, ma'ana an nisanta ki daga aure. To wannan za a tambaye shi menene yake nufi, shin yana nufin a saki ɗaya ne ko kuma yana nufin saki biyu ne? Akwai abin da ake kira ratayewa, ma'ana rataye saki, mutum ya rataye sakin matarsa da wani abu na daban. Shin idan mutum ya haka, matar tana sakuwa ko kuma yaya abin yake? Misali yanzu mutum ya ce idan kika je gidanku to kin saku, ko kuma idan kika fita unguwa gobe to na sake ki saki ɗaya. Menene hukuncin wannan? Abin da malamai suke cewa shine in dai mutum ya rataye sakin matarsa akan wani aiki wanda zai yiwu ya auku, to matar in dai ta aikata haka ta saku. Don haka yanzu idan mutum ya ce da matarsa idan kika je gidanku gobe to kin saku saki ɗaya, to idan dai har ta je gidan nasu, to ta saku saki ɗaya. Wannan wasu kenan daga cikin nasihu waɗanda suke da alaƙa da saki. Abu na gaba da za mu yi bayani a kansa shine ila'i. Abin da ake kira ila'i shine mutum ya rantse cewa ba zai sadu da matarsa ba tsawon sama da wata 4. Mutum ya ce da matarsa wallahi ba zan sadu da ke ba sai bayan wata 5. Wannan shi ake kira ila'i. Ila'i yana daga cikin abubuwan da suke tun a zamanin jahiliya. A zamanin jahiliya akan yi ila'i ba don wani abu ba illa domin a cutar da mata. Akan yi ila'i ba don wani abu ba illa domin a cutar da mata. Saboda haka lokacin da addinin musulunci ya zo sai ya ƙayyade wannan ila'in wanda ya halatta, ya ƙayyade shi da wata 4. Saboda haka yanzu idan da a ce mutum zai yi rantsuwa cewa ba zai sadu da matarsa ba, to za a ba shi wata 4 ne kacal. Idan wata 4 ta yi, to alƙali sai ya neme shi ko dai ya sadu da matarsa ko kuma a raba auren. Don haka ila'i shine mutum ya yi rantsuwa cewa ba zai sadu da matarsa ba Sama da hannan da sama da wata 4, kamar ya ce wallahi ba zan sadu da ke ba sai bayan wata 5. To duk lokacin da aka samu wannan, alƙali zai nemi wanda ya ila'in da cewa in ma dai ya dawo ya sadu da ita, in ma kuma ya sake ta, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin suratul Baqara: lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Waɗanda suka yi ila'i za a jira su tsawon wata 4, in sun dawo to Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne kuma mai rahama. Idan kuma sun yi nufin saki ne, to tabbas Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne kuma masani ne. Ila'i yana inganta ga dukkan matar da za a iya sakinta. Don haka idan mutum ya wa matarsa ila'i, to shine hukuncin wanda muka faɗa a baya. Mana alƙali ya tsayar da shi, mana daga zarar ya kai wata 4 alƙali ya tsayar da shi, in ma ya sake ta, in ma kuma ya sake ta, in ma kuma ya tsaya ya sadu da ita. Abu na gaba daga cikin hukunce-hukunce shine zihari, kamar yadda muka yi bayani a farkon wannan darasi. Abin da ake kira zihari shine mutum ya kamanta matarsa da babarsa. Mutum ya kamanta matarsa da babarsa, ma'ana wani ɓangare na jikin matarsa mutum ya kamanta shi da wani ɓangare na jikin mahaifiyarsa. Wani ɓangare na jikin matarsa ya siffanta shi ko kuma ya kamanta shi da wani ɓangare na jikin mahaifiyarsa. Kamar yanzu ya ce anti alayya ka zahari ummi, ma'ana ya ce ke kamar bayan mahaifiyata kike, ma'ana kin yi kama da bayan mahaifiyata. Wasu malaman suna cewa idan ma ya kamanta wani ɓangare na jikin matarsa da wani ɓangare na jikin ɗaya daga cikin matan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta masa ya aura, ma'ana maharamansa, to shi ma ana kiransa zihari. Shi zihari yana daga cikin ayyukan jahiliya. Saboda haka a zamanin jahiliya sun kasance idan mutum ya wa matarsa zihari, to sai ta zama ta haramta a gare shi. Kuma sannan ba zai batta ta je ta auri wani ba, ba zai batta ta je ta auri wani ba. Saboda haka lokacin da addinin musulunci ya zo, sai ya yi umarni da cewa idan mutum ya yi hakan ya yi kafara. Farkon zihari wanda ya samu hukunci a cikin addinin musulunci shine ziharin da aka yi wa Khawla bintu Malik bin Tha'laba, lokacin da ɗan amminta Aus bin Samit ya yi mata zihari. Kamar yadda ta zo take ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, bayan ya ga ta tsufa ya gama cinye samartakarta, kawai sai ya mata zihari. Da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ba shi labari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas ina ganin cewa kin haramta a gare shi. Saboda haka ita kuma sai ta dinga kai ƙara zuwa ga Allah, tana cewa ya ashku ila Allah sabiyatan in taraktuhum ilaihi dha'u wa in damamtuhum ilayya ja'u. Take cewa ya Allah, ina kai ƙarar waɗannan yaran da nake da su, in taraktuhum ilaihi dha'u, idan na ban masa su domin ya ci gaba da kula da su, to za su wulaƙanta, mana ba wanda zai kula da su a matsayinsa na namiji. Wa in damamtuhum ilayya ja'u, idan kuma na tafi da su gida, to za su ci gaba da jin yunwa saboda ba ni da halin da zan iya riƙe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mata ittaqillaha fa innahu Ibnu ammiki, ki ji tsoron Allah, ai shi wannan ɗin da kike gani, ma'ana wannan ɗin Ibnu ammiki ne, ma'ana ɗan amminki ne, saboda haka ki ji tsoron Allah. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala da ike mai ji ne sai ya saukar da aya: qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ji maganar wacce take tattaunawa da kai akan take tattaunawa da kai, take kai komo akan maganar mijinta. Wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah Maɗaukakin sarki yana jin wannan muhawarar da kuke yi. Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya saukar da hukunci.
Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da hukunci akan zihari, inda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan surar ya siffanta zihari da cewa munkaran ne min alƙawli wa zura. Zance ne wanda yake munkar, ma'ana zance ne wanda yake abin ƙi, wanda yake ba shi da madafa. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da hukunce-hukunce cewa mutumin da yawa matarsa zihari to ya 'yanta kuyanga. Ya 'yanta kuyanga kafin ya taɓa ta. Idan kuma ba shi da halin da zai 'yanta kuyanga, to sai ya yi azumi 60. Idan kuma ba shi da halin da zai yi azumi 60, to sai ya ciyar da miskinai guda 60. Saboda haka wannan shine hukuncin zihari. Don haka kaga wannan abin da ya zo na hukuncin zihari yana daga cikin abin da zai nuna mana girman addinin Musulunci. Zai nuna mana girman addinin Musulunci da kuma cewa addinin Musulunci addini ne wanda ya kiyaye haƙoƙin mata. Ya kiyaye haƙoƙin mata, saɓanin yadda wasu suke yin da'awa ta cewa addinin Musulunci addini ne wanda ya mayar da mace kamar dabba, ya take mata, ya mayar da mace kamar dabba, ya take mata haƙoƙinta. Wannan duka yana daga cikin kurakurai kuma ba shi da asali a cikin waƙi ga dukkan wanda ya karanta yadda addinin Musulunci yake da kuma yadda shari'a addinin Musulunci take. Saboda a zamanin jahiliya mutum yana yin zihari ne domin kawai ya cutar da matar shi, kuma wasu daga ciki sukan yi haka ne bayan sun ga matan nasu sun gama tsufa, sun gama zama babu wata marmora. Saboda haka sai ya mata zihari saboda ya zama cewa ya nisanta da ita, ya zama cewa kuma babu wani amfani da za ta iya yi. A cikin wannan darasi da ya gabata mun ji magana akan saki, kuma mun ji dalilai da kuma manufofi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta saki. Waɗannan dalilan sun haɗu ne akan tunkuɗar da cutarwa ga ɗaya daga cikin ma'aurata guda biyu, wanda idan da a ce an ci gaba da barin aure a haka ba tare da an shar'anta saki ba, to sai ya zama ma'aurata guda biyu za su zama cikin wahala, za su zama cikin kunci, za su zama cikin damuwa da sauransu. To amma Allah Maɗaukakin Sarki saboda ya tunkuɗa wannan cutar, sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya halatta musu saki domin ya zama cewa mutane su rayu rayuwa wacce take ta jin daɗi. Sannan a cikin wannan bayani da ya gabata mun yi bayani akan matan da za a iya yi musu kome da kuma matan da ba za a iya yi musu kome ba. Sannan mun yi bayani akan abin da ake kira ila'i, wanda shi ma ila'i shine mutum ya rantse cewa ba zai sadu da matarsa ba sama da wata 4. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta yin ila'i sama da wata 4. Idan kuma mutum ya wannan, idan kuma mutum ya yi sama, ya kai wata 4, to alƙali zai neme shi ko dai ya saki matar ko kuma ya dawo ya ci gaba da saduwa da ita. Mutuƙar ya kai wata 4 kafin ya zarta hakan, za a neme shi da ya yi haka. Shi ma ila'i yana daga cikin abubuwan da zai nuna mana a girman addinin Musulunci da kuma yadda addinin Musulunci ya kula da maslahohin bayi. Saboda idan ba dan addinin Musulunci ya kula da maslahan mace ba, to da sai a halatta wa mutum ya ci gaba da cutar da ita. To amma saboda maslahar mace sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya haramta haka, saboda duk lokacin da mutum ya zarta waɗannan watannin guda 4, mace za ta iya shiga cikin cuta. Don haka alhamdulillahi ala ni'matil Islam, godiya ta tabbata ga Allah akan wannan ni'ima da ya mana ta addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu ƙara gane girman addinin Musulunci. Saboda ƙurewar lokaci, insha Allahu ta'ala za mu tsaya a daidai nan gurin. A cikin darsa na gaba waɗanda za su zo, insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan hul'i, wato neman fansa da mace za ta yi daga wajen mijinta. Sannan za mu yi bayani akan li'ani, Za mu yi bayani akan li'ani, sannan kuma insha Allahu ta'ala idan lokaci bai yi halinsa ba, za mu yi bayani akan idda da kuma yanayinta. Sannan za mu yi bayani akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'antawa matar da mijinta ya rasu na rashin yin kwalliya da kuma abubuwan da ya kamata ta guda a yayin da take yin takaba. Kafin wannan lokacin, ina miƙa cikakkiyar godiya zuwa ga tashar Wisal ta Hausa wacce take watsa waɗannan shirye-shirye. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da lada ga waɗanda suke tsaye akan wannan tashar. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, da fatan za a kasance tare da mu a darussa na gaba.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.